Da take haɗuwa domin haɗa fuskokin 'yan uwa da yi wa juna barka da wannan munasaba mai albarka. To, abinda dai muka saba faɗa in mun haɗu irin wannan haɗuwa shine za mu maimaita cewa su raneku ko kuma kwanuka
wasu abubuwa ne waɗanda
raneku daban-daban wanda ake rayar da wasu nau'in munasabobi na musamman da ma mawalid, haihuwa, kamar a ce an haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan rana za ta zama ta musamman ce a wurin Allah madaukakin sarki. Domin abin da muka sani shine cewa lokacin da kake da wata hidima, kana so ka aika invitation zuwa ga wani babban mutum, za ka nemi ambulan wanda ta dace da matsayin wannan mutumin, sannan ka saka envelope ɗin, kai kuma kyautata ta, ka gyara ta, sannan sai ka kai ma wannan babban mutum ɗin. To haka nan raneku suke da na masu muhimmanci, musamman na haihuwa da irin wayannan munasabobi ɗin. Allah ta'ala ba haka nan kara zube ne yake zaɓi rana kawai sai ce aje a yi kaza rana kaza. A akwai wani dalili wanda Allah ta'ala ya sanya ya zaɓi wannan rana ɗin. Wannan ana ce mata yawmul idil akbar, ranan babban sallah, idul akbar, ba kabir ba, ba babba ba, wanda ya fi girma, idin da ya fi girma, saboda idi ne da yake ɗauke da tauhidi, idin tauhidi wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya rayar a lokacinsa. Shi ya zama idul akbar, wato babban idi na rayar da tauhidi. Mutane a wannan daidai wannan tsuki da wannan lokaci, bayan sun yi share fage na ibada da tsarkake zukata da tsarkake ruhi, sai suka wato ta hanyar azumi kenan, azumin Ramadan. Bayan an yi kwana 30 ana tsarkake ruhi, ana gyaran zuciya, aka yi su sitti Shawwal, sannan aka zo cikin babban wata na karɓan addu'a wanda ake ce ma Zulqa'ada, wanda yake wata ne mai alfarma. Duk wata buƙata da ta gagara, don aka duƙufa da addu'a a Zulqa'ada, insha Allah za ta sauƙaƙa. Sai zama duk an keto wa'annan, sai an zo cikin Zulhijja, wanda shi ma wata ne mai alfarma, wanda kuma a cikinsa ne Allah ta'ala ya wajabta yin hajji ga bayinsa sau ɗaya, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam Allah ya umarce shi yayi kira wa dhimfin nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Allah ta'ala ce ma Ibrahim alayhi salam ya shelanta ma duniya, ya shelanta ma duniya cewa su zo su hazzanci ɗakin Allah, su zo su ziyarci ɗakin Allah madaukakin sarki, kuma don su halarci amfanin da ke tattare da ziyara ɗin, ziyarar ɗakin Allah ɗin. Farko Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, na ɗakin Allah yana nan dama. Ɗakin Allah ta'ala yana nan tun Adamu alaihi salam, don shi ya fara yin aikin hajji. Har ma wani lokaci ana magana cewa wani mutum ya yi dukan ƙirji, ya ce a tambaye shi duk abin da ake so. Shi ma yana so ya kwaikwayi Imamu Ali, yana ganin Imamu Ali abin da ya faɗa kaman yana cika baki ne, sai ce shi ma a tambaye shi duk abin da ake so. Sai wani ya miƙe ya ce, algafata malam, lokacin da Adamu ya aikin haji, ka ce Adamu shi ya fara zagaye ɗakin Allah, bayan ya gama waye masa aski? Sai malam ya shuru, ya sauko ya ce ban sani ba. Shi kenan magana ta ƙare. To Adamu alaihi salatu wasalam shine wanda ya fara hajjanta ɗakin Allah madaukakin sarki, amma ba mu san wanda ya masa aski ba mu ma. Kuma daga nan aka samu tsawon lokaci bayan Nuhu alaihi salatu wasalam, tufan ya zo ya share wajen ta yadda ya zama na sai kufai. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi Allah ya kallafa mu gano inda wannan ɗakin yake da kuma ɗora gini akan asasin da ya iske a wajen, kuma abin da ya faru kenan.
Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lokacin da Ibrahim da ɗansa Isma'ilu suke ɗaga ɗakin Allah madaukakin sarki, suna cewa Allah ka karɓa daga gare mu, kai mai ji ne kuma masani ne. Saboda haka sai zama na shi wannan ɗakin wanda Allah ta'ala ce mashi awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Farkon ɗakin da Allah ya ajiye a doron ƙasa shine wanda yake Makka. Ana ce mata Bakka, ana ce mata Makka. Me yasa ake ce mata Bakka? Da wuya mutum ya shiga Makka ko ya arba da ɗakin Allah bai zubar da hawaye ba. Saboda haka sai zama Bakka, wato mai sa kuka, ɗaki mai sa kuka. Wanda ya arba da ɗakin Allah sai ya yi ƙwalla ko ma ya rusa kuka. To sai zama na wannan ɗaki na Allah saboda haiba da kwarjini da Allah ya zuba a wannan waje ɗin. To wannan ɗaki haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya rayar da shi. Bayan ya gama gyaran ɗakin ya kammala, sai Allah ta'ala ya umarce shi yayi shela a gaya wa duniya. Lokacin mutane suna cikin tsatsan mahaifansu, wato ainihin maza, da kuma binnan mahaifan iyayensu mata. Ibrahim alayhi salam ya taka dutse ya hau, ya ce ya ku mutane, ya ce ya Allah ta'ala, ya zan in isar da saƙo alhali kuma wato ainihin sauti na baya iya zuwa ko ina? Ya ce kai kai kira, mu za mu isar. Ibrahim alayhi salatu wasalam ya ce ya ku mutane, Allah ya dubi gabas, ya ku mutane, Allah ya wajabta muku ku hajjanci ɗakinsa. Ya juya yamma, ya yi kudu, ya yi arewa. To mutane da yawa sun karɓa, sun ce labbaik, labbaik Allahumma labbaik, tunda kiran Allah ne, kiran Ibrahim kiran Allah ne. Sun ce labbaik Allahumma labbaik. Wanda ya karɓa sau ɗaya ya je sau ɗaya, wanda ya karɓa sau biyu ya je sau biyu, wanda ya karɓa sau 30 ya yi haji sau 30 ko umra, ya je dai ya ɗakin Allah sau 30, hajji da umra ko kuma umra ko kuma hajji. Daidai gwargwaron karɓawar mutum a cikin tsatson mahaifansa, daidai gwargwaron yadda wato ainihin ya ziyarci wannan ɗaki mai alfarma, wanda duniya baki ɗaya babu wuri tsarkakakke kamar wannan muhalli, babu wurin zaman lafiya kamar wannan wuri. To sai kuma aka wajabta ma Ibrahim alayhi salatu wasalam sunnanta yin aikin hajjin, sannan kuma ya rayar da wasu sha'air na addini. To har ma kuma aka zo inda irin wannan rana wadda ya yanka ɗansa Ismail, bayan Allah ta'ala ya nuna mashi a cikin mafarki cewa inni ra'aytu fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Na yi mafarki na ga ina yanka ka ya kai ɗana. Bayan ya shekara kusan 90 da sannan kuma ga yaro an ba shi ɗan bana bakwai, to kuma sai aka umurce shi ya yanka shi. Wannan babbar jarabawa ce, babbar jarabawa ce. Dama farko kuma an jarabe shi da ɗaukan Hajir mahaifiyan da shi yaron ya kai shi can nisan duniya aje shi ne nan ɗakin Allah ɗin ya je ya aje shi. Bayan ya baro Babil, Ibrahim alayhi salam mutumin Babil ne. Babil wannan dai da ke Iraki yanzu haka, jiha ce ma mai zaman kanta, wanda idan mutum ya je har gidan Namarudu ma zai gani. Namarudun da Annabi Ibrahim ya zama da shi, ga fada shi nan yanzu haka, a mutum zai ga kufan fadan Namarudu. Namarudu ya kore shi saboda tsananin tauhidinsa da kiransa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Namarudu ya hasa wuta ya jefa shi a ciki, Allah ya tseratar da shi. Sannan bayan Allah ya tseratar da shi kuma ya hijira, ya kama hanya zuwa wato ainihin Makka. A Makkan nan ne ya tafi da ita matarsa da jariri, ya kuma ajiye su a nan. Allah ya umarce shi ya ajiye su a nan ya juya, ya umarce su ya juya. Wanda ita kuma sakamakon wasu ayyukan nata na kai da kawo tsakanin Safa da Marwa, tana nema ma ɗanta ruwa saboda kishi, kamun Jurhumawa su zo, Banu Jurhum, wanda su ne suka zo suka yi makwabtaka da ita, suka rayar da wurin ta zama inda take a wannan lokaci din. Sai zama na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bayan ya barta a cikin fili, a cikin falali, a cikin sahara, ba rijiya, ba ruwa, ba makwabta, ba gida gaba, ba gida baya. Sannan kuma lokacin surkukin daji za a ce masa, ko kuma surkukin sahara da duwarwatsai. Annabi Ibrahim alaihi salam dai nan ya ajiye ta.
Ya juya ta ce, ga wa ka bar mu? Ya ce, na bar ku ga Allah. Ta ce, to ba zai tozarta mu ba. Jaririn ta na kwandara kuka saboda kishi, ga kuma mama ya kafe. Ta hau Safa tana neman ruwa, ta gangaro zuwa Marwa, ta sake hawa Safa, ta gangaro zuwa Marwa, ta sake hawa. Hawa na ƙarshe da za ta gangaro kan wato ainihin Safa, sai ta ga ruwa na bulbula daidai na inda rijiyar Zamzam take, inda ta aje jaririn yana shure-shure da kafafunsa. Wannan shure-shuren sai ya zama ya kaman yana tono ruwa, sai wannan rijiya ta bulla ta Zamzam. Shine ma ma'anan Zamzam ɗin. Zamzam da harshen su na Abriyawa shine tsaya-tsaya ko dakata ko na mai kama da haka. Tsaya-tsaya shine ma'anan Zamzam, kamar shine ma'anansa in an fassara da Larabci. To wato ya tsaya. Saboda haka sai zama rijiya, tsuntsaye suna zagaye suna shan ruwa. Jurhuma masu yawo da tafiye-tafiye suka ga alaman tsuntsaye, suka zo suka ga cewa ai ga wata mata da ɗanta, kuma ga ruwa kusa da ita, abinda ba a taɓa gani ba. Suka nemi alfarma suka zauna tare da ita. Gari ya rayu nan da nan, Maka ta zama abin da ta zama cikin ikon Allah. To lokacin kuma bayan ya girma, yaron ya zama ɗan bana bakwai, shekaru kaman a iya cewa 7, 8 zuwa 10 ko 10. Allah ya nuna masa mafarki yana yanka ɗansa. Allah ta'ala kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Saboda haka sai zama na Annabi Ibrahim alayhi salam a irin wannan rana wadda ya tafi zai je yanka ɗan, ya haɗu a jamra inda ake cewa nan jifan shaidan. Jifan shaidan haka ne mawkifin inda shaidan din ya tsaya ne lokacin da yake tafiya da shi zuwa Mina domin yankawa kamar yadda Allah ya umarni. Sai shaidan ya zo ya tsaya a wajen, ya ce mashi, dattijo, ina za ka? Ya ce, Allah ne ya umurce na ruwanka da magana, Allah ne ya umurce ni, gashi gashi da sauransu. Ya ce, wannan mafarkin da gani ni ne na zo na gaya maka wannan. Sai ya ɗauki dutse guda bakwai ya wurge shi da shi, sai ya nisanta da shi, sai ya ƙara matsawa gaba, sai ya iske shi wata jamra ta gaba, sai kuma ya tsaye da shi, ce, dattijo, ina za ka? Wannan yaron kaza kaza kaza, yana so ya juyar da shi daga umarnin Allah. Shi ma ne ya ɗauki duwatsu ya wurge shi. Ya ƙara zuwa jamra ta uku. Saboda za ka ga jamrori ne guda uku ana jifa wannan kamar yau za a yi jifan ɗaya, da gobe da jibi kuma a yi jifan sauran. Wannan shine mafarin jifan shaidan. To baki ɗayan in ka dunkule darasin baki ɗayansa, abin da yake nufi yake cewa shine bin umarnin Allah sau da ƙafa. Shine dunkule kenan. Annabi Ibrahim alayhi salam ya bi umarnin Allah sau da ƙafa, kuma ya gasgata Allah maɗaukakin sarki, kuma ya yarda da umarnin Allah maɗaukakin sarki a matsayinsa annabi manzo abun umurta, kuma ya karɓi umarnin Allah kuma ya bi. Abin da ya fi a Babil, wanda ya kira zuwa ga bauta Allah shi kadai, aka wurga shi a wuta, ya cinye wannan jarabawa. Lokacin da aka ɗauke shi aka wurga shi a wuta, aka ga cewa ba makawa illa a wurga shi a wuta ne don a rabu da shi, a huta da kiran da yake. Aka wurga shi a wuta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kamun ya kai wutan, Allah ya masa shimfiɗa mai kyau, mai sanyi. Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya samu shimfiɗa mai kyau, ya samu wuri mai kyau, ga wuta na ci ganga ganga, amma Annabi Ibrahim alaihi salam yana zaune da ta tasbihinsa a ciki. Wannan kenan, ya cinye wannan jarabawa. Sai jarabawan kora daga gari, don ba abin da ya fi zafi irin raba mutum da garinsu da mahaifarsu, wanda aka raba musamman bisa dole, musamman bisa tilas. In aiki ne ya ɗauke ka daga garinku, ka tuna yadda in ka je wurin aiki kake shauƙin dawowa garinku, ko da ko wannan garin ƙauyen ƙayau ne, amma sai ka ji kana begen ka dawo garinku. Kai ko Makka mutum ya je ya gama aikin hajji, zai ji cewa garinsu yake so. To wannan kau kora ce ta gaba ɗaya, ba magana a dawo kuma. Saboda mene? Saboda gari yana da tasiri ga rayuwar mutum. Sai zama an kore shi daga garinsu, shi ma wannan ya ci wannan jarabawa, ya kadaita Allah, ya yarda da umarnin Allah, ya cinye wannan jarabawa. Don me aka yi masa? Don Allah. To ya yarda. Sai jarabawa ta uku, ɗaukan ɗansa ya kai shi cikin dokar daji da matarsa ya baro, ya ajiye su a can, ya kuma tafi wurin isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Ba kowa ba komi a cikin ƙungurmin daji, ba ko ruwa.
Mace da jariri, rauni da rauni, aka ajiye su a wurin da ba kowa ba komi. Wannan babbar jarabawa ce wanda yake gaskiyar magana muna ga in mutum yana son ya san wannan jarabawan, to ya lura da wayanda Allah ya jarabe su da baro gidajensu yanzu, kamar 'yan gudun hijiran nan wanda aka fafaro su daga dazuzzuka, wanda aka zalunce su, aka koro su daga gidajensu. Mutum ya kalle su ya gani inda suke rayuwa da inda suke zama da yadda suke cin abinci. Wannan fa a cikin gari, cikin mutane, wannan ko cikin dokar daji. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Amma da yake Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shine baban imani, to sai zama na ko gezau. Me yasa ka bar mu a cikin kungurmin daji? Yace na bar ku runwa ka bar mu, tace na ya ce na bar ku ga Allah. Tace ba zai tozarta mu. Da yake ita ma yar uwar ɗayan, ita ma mumina ce kuma ta ƙure imani, tace Allah ko ba zai tozarta mu ba. Haka kowa aka yi. Wannan jarabawan kenan. Jarabawa ta huɗu wanda Ibrahim alayhi salam ya fuskanta shine jarabawan yanka ɗansa, cewa ya yanka ɗansa a irin wannan rana wadda ya kwantar da shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin. Ya Ibrahim, ka gazgata mafarki. Ya kwantar da shi, sun miƙa wa Allah al'amarinsu. Ibrahim ya miƙa ma Allah, Ismail ya miƙa ma. Ya ce na gan ina yanka ka a cikin mafarki. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba ka aikata abin da aka umarce ka. Satajidi insha Allah min sabirin, zaka same ni insha Allah cikin masu haƙuri. Suka miƙa al'amarinsu ga Allah, ya sa wuƙa ya ja wuƙan ya yanka. Kawai ya duba gefe sai ga ɗan yaron kwance a nan gefe guda, ga kuma rago ƙato ya gama yankansa. Ashe rago yanka. Wannan ma babbar jarabawa ce. Wannan su ne jarabawoyi manya-manya bayyanannu guda huɗu. To akwai jarabawa ta biyar, shine kira a cikin mutane masu busasshiyar zuciya. Kira zuwa ga wanda shi yana ganin abu kamar hasken rana, su kuma suna ganin shi baƙi ƙirin. Wato yana ganin abin da yake kira ganin shi shine mafita, shine daidai. Ko ba lura ba, daga cikin babban musiba da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yayi magana a kanta, wadda ke samun malami, malamai magada annabawa, cikin wanda manzon Allah ya ce a tausaya mawa, hadda malami tsakanin masu duhun kai. Malami masu tsakanin masu duhun kai. Alimun bainal juhal, ba na son amfani da kalman jahilci, cewa wato malami cikin jahilai wanda suka jahilci ma'anar rayuwa, ma'anar makoma lahira, ma'anar halittarsu, ina suka fito, ina za su, me suka zo yi nan, in sun koma me za su iske, sun jahilci wannan. Shine ma'anar wannan. To malami yana rayuwa cikin wanda suka jahilci waɗannan abubuwan, to a tausaya mishi, a tausaya mishi, a tausaya ma malamin da ke rayuwa cikin al'ummar da bata san ina ta fito ba, mai ta zo yi duniya, in ta gama ina za ta, me ke jiranta. Wannan abin tausayi ne, abin tausayi ne. Kamar sai Ibrahim Zakzaky ya fi wallah da ke kiran miliyoyin mutane shekara 40 sun toshe kunnuwansu, ba su ma ɗauka ana kiran ba. Wani ma sai ce wai bai ma taɓa jin kiran ba, kowa ya ji bai gane ba. Mutum ya sadaukar da ƙuruciya, ya sadaukar da rayuwa, ya sadaukar da dukiya, ya sadaukar da lokaci, ya sadaukar da iyali, ya sadaukar da 'ya'ya, ya sadaukar da almajirai, ya sadaukar da makaranta, ya sadaukar da komai nasa domin al'umma ta gane ina ta fito, mai ta zo yi, ina za ta. Amma sun yi shiru, sun toshe kunnuwa. To wannan abin tausayi ne, wannan lazim a tausaya mishi. Haka maza Allah ya ce, in kuka samu malami a irin wannan yanayin, to ku tausaya masa. Sannan ku tausaya ma ghaniyu qaumin iftaqar, ku tausaya ma mawadacin da Buhari ya maida shi yadda ya maida shi yanzu, Tinubu kuma ya bi yana tattaka shi. Mawadaci mai shago shaƙe da kaya da motoci da gidaje da mallaka iri-iri, ya koma yanzu yana son a taimake shi saboda mulkin Buhari, kuma Tinubu ya zo yanzu yana nukurkushe shi, yana ida murje shi. To shi ma ku tausaya mishi, tausaya mishi. Mutum bai caca, bai shan giya, bai neman mata, yana ji yana gani arzikin shi na tafiya, Ba kuma yadda ya iya. Yana ji yana gani, ba yadda ya iya. Kawai yana zama matalauci, kai ba matalauci ba, matsiyaci. To kuma bayan Buhari ya tafi, Tinubu ya ci gaba. Bayan Buhari ya gasa gaba ta gasu, Tinubu ya juya ba yana gasawa. To ba mu sani ba kuma daga nan gaba me za a gasa, ba mu sani ba. Amma dai ba za a bar gishin nan ba, bai kare ba. To Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi fama da irin wannan, wato kira cikin masu dodaddan kunne da dodaddiyar basira. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku tausaya ma mutumin da abin nan yake da muƙami, aziza qaumin zal, irhamu aziza qaumin zal. Wani babban mutum, darakta ne, kwamishina ne, famsec ne, manaja ne, wane ne, babban mukami, kujera ta yi tutsu da shi, aka yi masa ritaya ko ya aje aiki ko kuma aka kore shi ko wani mai kama da haka. Shi ma a tausaya masa, ba dariya za a yi mai ba. To wannan su ne manzo Allah ya jera su guda uku, a ji tausayin su. Da malami cikin mutane ga su ga yanda suke, da mawadacin da Buhari ya maida shi da maida shi Tinubu ke karasawa, da kuma wanda ya zama na cikin wannan hali na rashin aikin yi, ya bar aiki ko an ajiye shi, duk ku tausaya musu. To Ibrahim alayhi salam ya kutso irin wannan yanayin, shi ma wannan jarabawa ce. Kawai muna da jarabawoyi guda biyar ɗaya bayan ɗaya, kuma kowace aka jarabi mutum da ita to ta ishe shi. Yanzu mutum zai iya jurewa a jarabe shi da yanka ɗansa, kuma shi kenan ƙwaya ɗaya, kuma matashi, kuma shekaru sun yi nisa. Yanzu mutum zai iya jaraba, za a iya ɗaukan jaraba ya ɗauki matarsa da jariri ya kai su dajin rugu ya aje ya dawo gida, dajin rugu ko dajin Falgore, ya je can ciki ya aje su ya dawo. Mutum zai iya cin wannan jarabawan kuwa? Mutum zai iya cin jarabawan yana ji yana gani a hura wuta a wurga shi a ciki? Wannan jarabawoyi ne manya-manya. Idan ba mai ma'abucin tauhidi da wanda ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah ba, cin wa'annan jarabawoyin suna da wahala. To ala'i halin dama shi irin wato rayar da wannan munasaba, hatta ayyukan hajin ma wayansu za ka ga cewa suna da alaƙa da abin da ya shafi Annabi Ibrahim ko iyalinsa, kamar Safa da Marwa, sa'ayi da ake tsakanin Safa da Marwa, ana rayar da abin da Hajir ta yi ne, mata Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kamar jifar shedan, ana rayar da abin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi ne. Kamar yankan rago ɗin nan ana, amma kowannen su da akwai ma'anarsa ma'anawiya. Ma'anarsa ta zahiri shine wannan, amma ma'anarsa ta ɓoye fa, mecece ma'anan wannan ta ɓoye? Menene ma'anan kai mutum ya kai iyalinsa da ɗansa ya ajiye? Shine al'inqita'u wa ghairillah, yankewa daga wani Allah. Wato mutum ya fifita Allah fiye da kowa, hatta mata da ɗa. Hatta mata da ɗa. Menene ma'anan mutum ya yanka, wato ainihin a umurce shi yanka ɗansa, ko ma misali ya yanka rago? Ma'anansa shine, ma'anan yanka rago shine yanke son zuciyarka. Yanzu ka yanke son zuciya, yanzu ba ka da abin da kake so sai wanda Allah ke so. Shine ma'anan wannan a ɓoye, ka yanke son zuciyarka. Menene ma'anan jifan shaidan? Shine kai da shaidan kun yi baran-baran daga duniya har lahira. Ba ka ba shaidan, ba ka ba bin sawun shaidan, ba ka ba bin karɓan wahayin shaidan, ba ka ba karɓa kiran shaidan. Shine ma'anan jifan shaidan na ɓoye, ma'anar ɓoye kenan. Shine ma'anawiyya, al-ma'ana al-ma'anawiyya. Ma'anar zahiri kuma shine abin da muke gani. Menene ma'anan a wurga mutum wuta ya ɗauka kuma? Shine sallama wa Allah, yarda da Allah maraukin sarki, cewa Allah ta'ala mai iko ne akan komi, samamme ne, shine ke da halittarsa, rayuwarsa da komai nasa yana hannunsa. Saboda Allah ta'ala ya jinjina ma Ibrahim alayhi salam, inna Ibrahim kana ummatan qanitan wa lam yakun minal mushriki. Ibrahim shi kadai al'umma ne, kai kadai gayya. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan, Hakan ɗin kuma irin wannan jarabawoyin, to kuma mai ƙasƙantar da kai ga Allah, mai ƙasƙantar da kai, mai ƙasƙantar da kai. Inna Ibrahim la'awahun halim. Haƙiƙa Ibrahim mai yawan komawa zuwa ga Allah ne, kuma mai haƙuri ne da ɗaukar ƙaddaran Allah da ya rubuta masa. Wayannan su ne darussa da kaɗan muke iya kwaikwaya daga cikin wannan. Abin da ya shafi aikin hajji kuma, wanda alhamdulillah yanzu kusan mutum miliyan 2.5 suna Maka, suna ayyukan hajji na wannan shekara ta 1444. Muna fata Allah ya karɓi ayyuka kuma ya dawo da kowa gidansa lafiya. Kuma Allah ta'ala ya arzuta mu mu ma zuwa wannan ziyarar wannan ɗaki mai alfarma, wanda Allah ya sa mun ka karɓa da yawa. To wannan kenan. Aikin hajji, kamar da Allah ta'ala ce liyashhadu manafi'a lahum. Jiya naje sai da Khamenei hafizahullah cikin sakonsa da ya aika ma mahajjata ya ƙarfafa abubuwa guda biyu wanda suke da gayar muhimmanci a wannan zamanin namu da wannan lokacin namu. Abubuwa guda biyu shine alwahada war rauhaniya. Alwahada war rauhaniya, wato hajji ramzi ne na wahada, wahadatul umma, wahadatul qadiyya, wahadatul aqida, wahadatul hadaf, wahadatul mashair. Hajji wannan duk yana nuna wayannan abubuwa din. Wato hajji wani aiki ne da yake nuna wahada. Na farko dai tauhidi. Hajji aiki ne da ke nuna tauhidi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Wannan ramzi ne na tauhidi. Abinda mutum ke cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, abinda yake maimaita kenan cikin ma'anan wayannan kalmomi din, yana kore ma Allah kishiya da aboki na halitta ko wani mai kama da haka. Allah ta'ala ana kore masa wayannan, ana tsarkake Allah madaukakin sarki. Sannan kuma ramzi ne na tawali'u, kaskantar da kai, ta yadda yake da mai gida da bara, da sarki da talaka, da baba da ɗa, da mata da miji, duka baki ɗaya sun rusuna gaban Allah madaukakin sarki. Kowanne yana neman nasa rabo. Sannan ramzi ne na alƙiyama, na tashin alƙiyama, saboda baki ɗayan mutane wala taziru waziratu wuzra ukhra, ba mai ɗauka kayan wani, kowa kayansa yake ɗauke. Daga ɗan gyaftan nan da ya yafa sai ɗan abin da ya ɗaura ya zirara in shi namiji ne, in ita mace ce daga 'yan rigar da ta saka sai ɗan abin da ta sanya a ƙasa, shi kenan magana ta ƙare. In ma mutum mutuwa yayi nan take, dan naga wani ya cika an ɗauke shi a nan Ka'aba, ana cikin dawaki kawai shi kenan ajalinsa ya sauka. Haka aka tallabe shi cikin likafanin da likafaninsa shi kenan. Manzo Allah ce wanda ya cika a Makka za a tashe shi mulabbiyan, yana labbaik Allahumma labbaik ranar alkiyama. To Allah kaɗai san waye cika, saboda ajalinsa nan ne aka rubuta zai sauka. To ramzi ne na tauhidi, na kadaita Allah ta'ala. Dukkan mu baki ɗaya, da bambancin launin fatar mu, da bambancin wuraren da muka fito, da bambancin fikiranmu da tunaninmu, baki ɗaya mun haɗu a wurin mai abun, a wurin wanda ya halicce mu. Ba mai jin shi ya fi wani a ran nan, kowa gaban Allah ɗaya ne. Akwai bature, bature ma akwai na kudancin America ko Latin, akwai na Europe, akwai na gabacin Turai, Balarabe ma akwai na Jaziratul Arab, akwai na abin nan me suke ce ma Khalij, akwai na gasu nan. In Afirka ne akwai ƙasashe daban-daban, akwai 'yan ƙasar Ghana, akwai Najeriya, akwai in ƙabilu ne, akwai Fulani, akwai Bare-bari, akwai Hausawa, akwai wato ainihin Turkawa, akwai Baluchistan, akwai ƙabilu daban-daban. Baki ɗayansu sun haɗu gaban Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce su, wanda ya halicce su. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To nan ne mahallin ta'aruf, nan ne mahallin ta'aruf. Dan na san akwai wani wanda muka je muka yi umra tare da shi 1998, 98 muka haɗu a airport.
Jirgi ya haɗa mu, shi da yake yana da dangi a wajen, suna zaune da daɗewa. Saboda haka sai zama can ne ma ya zama mana masauki, saboda yana kusa da harami. To har inda muke yau muna zumunci, har inda muke yau muna zumunci da shi. Ba zumunci na buga waya abin nan, a taka da kafa a je a gaisa, saboda wannan haɗuwa li ta'arafu, don ku gane ma juna, ku san juna. Haka ake so da mutumin China, da mutumin Misra, da mutumin America, da mutumin Afirka, da duk li ta'arafu. To wani abu kuma shine yana nuna cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan al'umma ku ce ƙwaya ɗaya, wannan al'umma taku ƙaƙƙarfa, ƙaƙƙarfar al'umma. An lura ai, wadda ta haɗu wuri ɗaya. Menene yasa Allah ya ce ku zo? Idan misali sai sarki ya aika mahakimansa, ya ce duk yana son su su haɗu a gari, su haɗu a garin da yake nan ne babbar fadarsa. Duk hakimai kowa ya zo da mutanensa. Me yasa ya ce su zo? Ina tambaya. Haka kawai don ya gansu, ko don ya gaishe su, ko don su gaishe shi? Me yasa suka zo? Akwai manufa, akwai hadafi, akwai hadafi. Menene hadafin kiran sarki? Ya danganta. Menene ya faru? Wata sanarwa ke so ya basu, wani sako ke so ya bayar, wani umarni yake so ya bayar, sabon naɗi zai yi, menene ne? O akwai dai dalili. In sarki ya haɗu da su, ya ba su umarni cewa ku je ku yi kaza, to lazim duk wani mai biyayya, duk wani mai jin lizamin sarki wanda ke ganin yana ƙarƙashin sarki, zai je ya aikata wannan umarnin. Kuma wani zai yi yadda ake so, wani zai ɗara yadda ma ake so, zai kyakkyawan yi yadda ya kamata. Tunda Allah ya ce wa'azzin fin nas ya tun fil hajj, ka ce ma mutane duk su zo haji, to akwai manufa, akwai manufa. Menene manufan? Menene hadafin haɗuwan duk mutanen duk duniya, musulmin duniya su haɗu a wuri ɗaya, Allah ya ba su saƙo, su haɗu, Allah ya ba su saƙo. Menene saƙon? Bara'atun min Allah wa rasulihi alladhina ahadtu min al-mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhur wa annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Bara'a, bara'a gawa? Ga kafirci da zalunci. Ku haɗu ku yi bara'a ga zalunci da kafirci. Imamu kuma yin rahmatullahi ta'ala ya ce duk hajin da ba a cikin bai karɓa sunan haji ba. Ai bara'a ga kafirai da azzalumai na duk duniya tun daga wancan lokacin ake yi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya tura Imamu Ali alaihi salam ya zama amirul hajj, ko kuma ya je ya shela lokacin da aka saukar da bara'a, ya je ya shela cewa duk kafiran da suke jaziratul arab masu zuwa suna yin aikin haji tsirara, suna abin da suka ga dama, an ba su wata 4, arba'ata ashurin, wata 4, ko dai mutum ya musulunta ko kuma kare ƙara zuwa haji. Daga yau ba a ƙara yin haji irin yadda suke yi. Yanzu ga hajin musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shirin ya je shekara mai kamawa. Saboda aka aika Imamu Ali alaihi salam da ba'alin sahabbai suka tafi suna zagayawa tun ranar haddari, suna zagayawa. Allah ya tufa bil hajji mushrikun. Bayan wannan shekara kada wani mushriki ƙara zuwa aikin haji. Bayan wannan shekara an ba ku alƙawalin wata 4, duk wanda watan sa 4 ya ƙare ya bar gari ko ya musulunta ko kuma kare ƙara zuwa inda ɗakin Allah yake, saboda shi najasa ne. To haka haka haka. To wannan bara'a wadda daga baya aka kashe ta ko ta yi rauni, wadda za mu fi tunawa ta yi wa mutum aka ce lokacin Banu Umayya an hana wannan bara'a din, saboda suwa za a yi ma bara'a? Mahukuntan zamanin Banu Umayya, Banu Abbas, wanda su suke riƙe da ragaman mulki a wannan lokacin. In aka yi wannan bara'a, su aka yi ma bara'a, saboda su suka yi zalunci, suka kashe iyalan gidan Annabi, suka ƙwace abin da yake nasu ne na gudanarwa. Su suka hau kujeran manzan Allah da ƙarfin takobi da zubar da jina ne da filla kawuka. Saboda ka sai zamana in aka ce a yi bara'a, to su za a yi ma bara'a. To na 19 na tsammanin 80 nawa ne aka yi mazbahan nan? 88 ne ko 80 nawa ne? Na manta.
Wanda mutanen Iran suka raya, su mutanen Iran sun rayar da bara'a. Duk lokacin da aka je aikin hajji sukan yi bara'a, akan yi wannan gangami na bara'a, cewa ana muzahara ake, ana bara'a daga Amerika da Isra'ila da kafiran duniya da ɗawagitan duniya. Mu bayan Allah ne, al'umma ce ta musulmi bayan Allah, Allah muke bauta mawa, shi kadai shine ubangijinmu, shi ke sa mu, shi ke hana mu. Sai a ɗauka ai kabbarori na bara'a. To sai Saudiya ta buɗe wuta, aka kashe mutane dubbai, dubban mutane aka kashe, dubban mutane a harami aka kashe. Haramin da ko mutum ya kashe maka baba, ka bi shi da gudu ya shiga haramin, dole ka tsaya sai ya fito. Ba yadda ka kamo shi daga ciki ba, ka shiga ka kamo babanka ya kashe, amma ba ka shiga ka kamo shi ba. In kuma ya fice ta waccan ƙofa, sai dai ku haɗu wani wuri. Ko da ma ka kama shi ga hannu, to ba a yadda ko ka fitar masa da jini ba, ba a yadda kai masa kai ka ci mutuncinsa ba, ko ƙwaro ba a yadda ka kashe ba, kai ko ma itacen wurin ba a yadda ka tsinka ba. Amma a wannan wurin suka kashe dubun dubatan mutane mahajjata. 1980 wani abu ne, kaman 80, kaman ko 6 ko 8, 80 wani abu dai ne nake tsammani, in na kiyaye, na dan manta tarihin, amma dai an yi tarihi kuma ya rubuta. Mutum ya je makabartan da take nan Tehran, makabartan shahidai, zai ga wuri da aka makeken wurin da aka ware, wannan duk mahajjata ne, mahajjatan Iran ne da aka kashe a wannan lokacin, duk aka yi masu makabartu a wajen. In ya je a Bahasht Zahara, wannan babbar makabarta ta shahidai, shahidan gwagwarmaya. An lura ai. To saboda haka daga cikin manufofin aikin haji da Allah ya ce mutane su haɗu wuri ɗaya shine na farko a sabke wannan farali, liyashhadu manafi'a lahum, su halarci amfanonin da ke da aikin haji. Na farko a haɗu da juna, a saba da juna, mu ji tarihin ya kuke gwagwarmaya ku a inda kuke, ya kuke rayuwa a matsayin ku na musulmin Indonesiya. A mu ga yadda muke tsara makarantu mu, ga yadda yara muke karatun allo, ga yadda ake karatun ilimi, ga yadda ake hudubar juma'a, ga yadda musallatan mu suke gasa. Mu kuma nan Afirka mu ga yadda muke karantar da yara, ga yadda malantaka take, ga yadda kaza yake. Ku yaya mutanen Jazair, yaya kasuwancin ku yake? Ai mu muna kaza, muna kaza, muna kaza. Ku kuma ya kuke kaza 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 kaza. Ayi tabadul thaqafat, ai musayan wayewa da musayan amfani na rayuwa. In aka yi wannan musaya, kowa zai ɗauko khibra, experience ɗin wani ya dawo da shi garinsu domin garinsu ya ci gaba, ƙasarsu ta ci gaba. Wannan kenan. Sai kuma a yi magana akan abin da ya shafi wato ainihin bara'a. Shi wannan bara'a ta kowa da kowa ce. Shukran. Alhamdulillah. Ita bara'a ta kowa da kowa ce, kowa ne zai yi bara'a. Idan za a yi bara'a yanzu, idan al'ummar musulmi za ta yi bara'a, duk da yake har yanzu ana yi, illa dai kawai muzahara ce ba a yi yanzu. Yanzu ba a yin muzahara, amma ana taruwa a yi rali, a taru dubun dubata, a yi wannan kabbarori, a yi bara'a daga kafirci, a karɓa kiran Allah, a karɓa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yin wannan bara'a din. Wannan har yanzu ko wannan hajin an yi, ko wannan hajin an yi. Saboda haka daga cikin makasudin a kira mutane su haɗu shine su shelanta al'ummantaka su cewa su al'umma ne, kuma suna da mahalicci mai sa su mai hana su, sannan su bara'a ga azzalumai da kafirai na duniya baki ɗaya, na kowane zamani da kowane lokaci. Saboda wanda ya je aikin haji to zai ga wannan bara'a ɗin in ya je wancan shekarun, in kuma wannan shekarar zai ga wannan rali ɗin da ake yi. Sojojin Saudiya yanzu suna ba da kariya tun da an riga an yi sulhu, an sasanta tsakanin Iran da Saudiya, har ma an fitar da doka daga ofishin prime minister, ofishin sarki bin Salman, ofishin Ibn Salman, an fitar da doka cewa duk wanda ya zagi dan Shi'a ko ya ce kai dan Shi'a ne da nufin musgunawa, ko ya ce masa rafidi, ko ya masa munana masa kalma, to hukuncinsa shine a yanke harshensa a ɗaure shi gidan yari shekara 5. Yanzu wannan shine hukuncin.
Kuma mun ga yadda aka tarbe su. In mutum na da waya, kila ya ga kilif ɗin yadda aka tarbi mutanen Iran cikin Saudiya, ana tsala albadru alaina min saniyatil wada, ana watsa musu furanni, ana shigar da su wurare kyawawa, ana tarbar su, ana tarairayar su. Ko ba lura ba? To ba zan so in ce komai a wannan ba, Allah sa hakan ta ɗore. Haka mu haka muke so. Mu abin da muke buƙata kenan. Mu da abin da muke buƙata kenan, so muke dama musulmi su zama abu guda ta hanyar mashair da fahimta, su zama suna da common enemy, suna da wani makiyin da suka yi tarayya a kansa, shine makiyin al'umman musulmi. Wannan shine makiyin al'umman musulmi. Sai zama ba a yi amfani da ɗayan ba domin cin zarafin ɗaya. Muna da common enemy. Dama ubangijinmu ɗaya ne, hadafinmu ɗaya ne, makomanmu ɗaya ce. Saboda haka abin da muka samu matsala shine common enemy. Ga mu da makiya, ko in ce babban makiyi, ko kuma ma taron makiya, amma ba mu da mutum ɗaya mai magana da yawunmu. Amma su makiyanmu suna da mai magana da yawunsu. Kafircin duniya na da mai magana da shi yanzu. Ko ka ce mashi Biden, shugaban America, ko ka ce masa bene sunan shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya? Ya sunan shi? Baban Ki-moon. Kai tun jiya kake kai kashe, tunaninka na jiya ne. Wani ne sunansa? Duk wannan rumfan? Ya Allah. Ina ku ba ni malam. Ya sunansa? Kai Allah. To shikenan, wani mutumin Italiya da ne. Sunansa ya kwanta mini. Shikenan, ba wanda ya san sunan shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato ba cikin duniya kuke zanne ba ku. Yanzu na gano matsala, na gano wata matsala yanzu. Yanzu na fahimci wata matsala, mutane ba su san duniya da suke zanne cikinta ba, shi yasa zalunci bai dame su ba, abin da ake bai dame su ba. Saboda ba su san ma me suke zaune ciki ba, me su wa ke jagoranta, wa ke zalunta su, ba su sani ba. Lalle mutane, yanzu na gano wata matsala cewa mutane ba su ma san inda suke zaune ba. Kamar haka nake tambaya ran nan. Musulmi da yawa zaka tambaye shi, ka ce, "Ala gafata malam," wannan alahirance fa, alahirance, "Ala gafata malam, wace mazhaba kake bi ta fiqihu? Sannan wace mazhaba kake bi ta aqida? Kai ba ash'ari ne ko ba maturidi, ko kuma kai zaman kanka kake, ko ash'ari ne kai? In kuma abin nan ne sunansa, in fiqihu ne kai maliki ne ko shafi'i?" Sai ka ga mutum wai bai sani ba. Illa da shi ya san shi musulmi ne, amma malikiya yake bi, shafi'iya yake bi, hanafiya yake bi, Ahmad bin Hanbali ne, bai sani ba. Shi zahiri ne, shi wane ne, duk bai sani ba. To kuma in ka zo ka ce mashi wace mazhaba kake, waye kansilanka, waye dan majalisanka, ma shi ma bai sani ba. Duniyar da lahira ma bai sani ba. Mutum da yawa zaka tambaye ka ce, "Malam, waye kansilanka, wake wakilta ka a local government, waye dan majalisanka na jiha, waye dan majalisanka na dattawa ko na wakilai?" Bai sani ba. Anya wannan ya san inda yake zaune ko ya san me yake? Ina haƙƙin kake gangarowa, ina yake makalewa, bai sani ba. To wace da rayuwa kake yi? Kai wani irin mutum ne? Shi yasa sai a ta zalunci ba wanda ya damu, bai ma san wa ke zaluncin ba. To wannan kenan. To shi kenan, abin da nake cewa shine kafirci yana da shugaba. In ka ce masa Biden, saboda shi ke shugabanta ƙasashen duniya a matsayin America mai ƙarfin tattalin arziki da tsaro da soja da sauransu, ka yi daidai. In ka ce a'a, ba ita ce ke jagoranta ba, Majalisar Ɗinkin Duniya, to babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya shine shugaban kafircin duniya. Wane ne shugaban musuluncin musulmi? Wai shugaban musulmin duk duniya mai magana da yawunsu? Ina tambaya. Wai shugaban musulmin duk duniya? Ga al'umma ba shugaba, karazubanci kenan. To wannan karazubancin, daga cikin fawa'id na aikin haji shine a magance wannan karazubancin.
Wane ne musulmin duk duniya in sun haɗu, waye shugabansu? Wa ke magana da yawunsu? Wa ke damuwa da damuwarsu? Wa zai magana a saurara musu? Amsa shine babu. Wanda shine abin takaicin. Wannan babban abin takaici ne ga al'umma shugabanta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, bayan tafiyarsa kuma ya bar al'umman nan akan jagoranci, ya bar ta akan jagoranci. Nan an samu 'yan matsaloli, ko in ce an samu manyan matsaloli wanda suka kawo tangarɗa ga jagorancin. To amma har inda muke yau, jagorancin annabi na nan, don ba wanda ya isa ma Allah juyin mulki. Har yau jagoran da annabi ya nada ya bari a matsayin wakilinsa, halifansa, har yau shi za a bi a tsira. Shi ma wanda kake gani shine halifan manzon Allah, shi ma sai ya bi Ali ya tsira. Don haka manzon Allah ya ce shi ma yana bukatan ya bi Ali kamun ya samu kansa. To idan mutum ya bar Ali wanda halifan manzon Allah ne, sai ya bi wani kuma, to yanzu yaya? Dolin dolin ko ba lura ba? To yanzu babban musibar al'umman musulmi yanzu a wannan iska mai hurawa shine rashin jagoranci a mustawal alam. Mustawal alam, faɗin duniya, musulmi ba su da jagora ƙwaya ɗaya wanda su suka ayyana suka yarda da shi shine jagoransu, babu. Wannan abun bakin ciki ne, wannan abun bakin ciki ne. Saboda haka ashe kenan bara'a ta wajaba ga al'ummar musulmi, kamar yadda Allah ya ce a cikin Alkur'ani, bara'atu minallahi wa rasuli ila ahatu minal mushrikin. Wannan aya har yanzu tana da ranta, tana aiki. Mutum ya je can, lazim ya bara'a. In ya dawo kuma, ba ya kamata ko ya waje bai ci gaba da bara'a ba, ya kamata ya yada bara'an cikin al'umma, don shine ma'anan wakilci. Ko da kaga Allah ya zaɓe ka ya kai ka maka ka wakilci mutanen unguwarku ne. Mutane da yawa suna son su je, amma kai Allah ya ba dama. Saboda ka in ka je ka dawo ka zo da bara'a, to ka yada bara'an cikin al'umma, saboda inda kake ma akwai azzalumai, akwai kuma kafirci. Saboda ka wajibi kai ma ka yada wannan bara'a, mutane su santa domin su ma su yi bara'a. Ko ba lura ba? Wannan kenan dangane da abin da ya shafi aikin hajji. To sai ya ce kuma war ruhaniya. Ruhaniya shine abubuwa wanda suke ɗamfar mutum da Allah, ɗamfar mutum da Allah, sanin Allah. Ruhaniya kenan, sanin Allah, ta inda mutum zai san Allah shine mahalicinsa, shine ke raye da shi, umarninsa yake bi. Sannan kuma da akhlaq na musulunci, takhallaqu bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da ɗabi'un Allah. Allah adali ne, ku zama adalai. Allah mai gaskiya ne, ku zama masu gaskiya. Allah mai tausayi ne, ku zama masu tausayi. Allah mai rahama ne, ku zama masu rahama. Allah ta'ala mai jin ƙai ne, ku zama masu jin ƙai. Wannan su ne akhlaqullah, kaɗan daga cikin akhlaqullah. Takhallaqu bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da ɗabi'un Allah. Ɗabi'un Allah sun ɗoru akan tabbatar da gyara da gusar da ɓarna, da tabbatar da tausayi da mu'amala kyakkyawa tsakanin bayin Allah madaukakin sarki, hatta kawo da waɗanda ba musulmi ba, domin su ma mutane ne. A jawo su kusa, a kyakkyawar fahimta da su, a gaisa da su, a yi musu alkhairi, su yi alkhairi a karɓa, a yi zamantakewa mai kyau. Wannan shine akhlaqullah. A yaƙi razila, arraza'il. Mai raza'il? Miyagun ɗabi'u, miyagun ɗabi'u. A yaƙi shaye-shaye wanda suke lalata mana rayuwar nan gaba. Ina ce rayuwar nan gaba, ma'ana mustaqbal na 'ya'yanmu. Mustaqbal na 'ya'yanmu da ƙannanmu suna yana cikin hatsari, yana cikin hatsari. Kuma da gangan ne, ba kuskure ba ne, da gangan ne, da gangan ne, da manufa. A wurin karatu nan nake faɗa, nake cewa ko da kuke jin mutane na shiga rediyo da talabijin suna magana akan matasa sun lalace, ɗabi'u sun lalace, ana shaye-shaye, 'Yan mata sun zama kaza, samari sun zama kaza, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Laifin wane ne? Sai su ce laifin iyaye ne. Kullum laifin iyaye ne, kullum laifin iyaye ne. Su kadai suke da laifi. Kamar laifin hanya ne, kullum hanya laifin direba ne, ba laifin wanda ya bar rami ba ne akan hanya ana overtaking, ana aran hannu, ana karo, ba laifin shi ba ne. Ba laifin wanda yake tada kwana ba ne, ba laifin wanda yake sa milamilai ba ne ya kafa ya rubuta, ba laifin wanda yake ya gyara gada ta kare, duk ba laifinsa ba ne. Duk kullum laifin direba ne in yana gudu, laifin gudun direba ne. Saboda ga 'yan doka na tsaitsaye suna kama mai gudu. Me yasa ake hadari? Wannan ba mai ba, duk laifin direba ne, ba laifin kowa ba ne. Anya malam, zai zama laifin direba? Shi ya shimfida hanya, shi zai so ya hadari, zai so ya rasa ransa ko ya rasa dukiyarsa ko ya rasa rayukan wasu? Zai so haka nan? Shi ba zai so ba. To me yasa yake faruwa? Waye kamata ya hana wannan? Waye kamata ya gyara hanya yadda kowa zai samu ya bi lafiya lau? To amma dai laifin direba ne, laifin direba ne. Ai masa tara, a kulle shi, a karɓa abin hawansa. Zulmun ala zulm. To haka nan duk aka ɗauko ɗabi'un yaya da banda, sai a ce laifin iyaye ne, laifin iyaye ne. Yana so ya kai ɗansa makaranta kamar yadda manya suka kai 'ya'yansu makaranta, suka yi digiri, suka yi masters, suka yi abin nan, suka yi abin nan, babban digiri na uku, doctora. Yana so ya kai. Kun karya masa jari, kun tsiyata masa rumfa, kun tsiyata masa kanti, kun rage masa albashi, albashinsa bai isa. Me zai hana ɗan shi ya zama yadda ya zama? Wa ke so ɗansa ya lalace? Wanda ke so ɗansa ya lalace. To amma me yasa bai iya kai ɗansa makaranta? Saboda bai da inda yake sata, bai da ofishin da yake sata kuɗin gwamnati domin ya kai ɗansa makarantar ƙasashen waje ya biya kuɗi. Bai da wannan kafa ɗin. Saboda dole ɗansa ya zama ɗan shaye-shaye. To wannan shaye-shayen, kamar na ce, da gangan aka bar su suna faruwa, saboda idan ba mai sai da ƙwaya, ba mai sai da wiwi, ba mai sai da cocaine, ba mai sai da kaza, ba mai sai da kaza, NDLEA da ma'aikatansu baki ɗaya ina aikinsu? Ina aikinsu? Ba su da aikin yi. Ba aikin NDLEA, ba ofisoshinsu, ma'aikatan ma ba su da albashi, saboda ba wanda za a kama dan ba mai sha. Saboda haka cikin mugun plan ɗin wayannan wannan kafircin da zaluncin, sai aka ce a yada razila, a yada lalacewa, amma kar a bari ta wuce gona da iri, saboda in ta wuce gona da iri za ta shafi manya. In ta yi ƙololuwa sai a dankwafe ta, sai a dawo da ita daidai yadda ake buƙata. Sai a kama, bayan kwana 2 sai a saki, ko a kama nan a kau da kai can, saboda kullum ya zama akwai engaged, gwamnati na da aikin yi. Idan babu gidan karuwai da gidan shan giya da wurin caca da wurin fasadi da barna, ɗan sanda na da aiki ne? Ɗan sanda na da aiki? To woda fa, in ɗan sanda ya kamo, ina zai kai? Gidan yari. To gidan yari na da aiki? Ba su da aiki. Saboda ka dole a bar wa'annan masu ɗan ɗauke-ɗauke, masu 'yan faɗace-faɗace, masu ƙauranci da 'yan takubbansu da daba da sauransu, dole a sa musu ido, amma a control ɗinsu. In an ga za su wuce, a danne. In sun yi sanyi, a sa ido, sai su ɗago. Saboda zama gwamnati na da aiki, gidan yari na da aiki, alƙali ma na da aiki. Don in babu wanda za a kai gaban kotu, alƙali baya da aiki. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga wannan yana daga cikin plan ɗin su duniyar da suka zo mana da shi. Wannan kafircin duniya da zaluncin duniya, abin da ya kawo mana kenan. Yanzu an wayi gari ‘ya'ya mata yanzu su ne hadafin. Don ka shigo gari kaga mata sun kimtsu, sun zama mutanen ƙwarai, sun kama kansu, to kana sa ran al'umma ta ƙwarai nan gaba. In ka ga mata a watse, to kana sa ran al'umma watsatsiya. Wannan shine ka'ida a duk duniya, haka nan take kuma ba ta canzawa. Duk da mata suke kamamu da mutunci, to shikenan. Jakadan Ingila ya samu jakadan Turkiya, ya ce mashi, ku kun ki wayewa har yanzu, kullum kanku cikin tukunya, mata cikin hijabi bujun bujun, kun kulle su cikin hijabi. Ya ce ai ba mu so mu samu shegu ne, ba mu san 'ya'ya shegu. Sai jakada ya shiru, saboda ya san shi kila shi ma yana da wani shegen da yi. Yanzu an waye gari ana tallar tabarruji, Tabarruji. Tabarruji shine mace ta fitar da komai na jikinta. Kai, ba wannan ba ma, ya kai tallar da ake yanzu, tsiraici ƙarara ake, ba sayi. Haka ake talla, haka ake talla. Kuma matan ne suke tallatawa ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban wanda ake ce mana 'yancin ɗan adam, ƙungiyoyin 'yancin mata, ƙungiyoyin kaza kaza da sauransu. Ta hanyar shaye-shaye ga yadda 'ya'yanmu suka zama. 'Ya'yanmu nan masu hazaƙa, wayansu za a wayi gari sun zama likitoci, wayansu sun zama injiniyoyi, wayansu an wayi gari sun zama manyan daraktoci da manya-manyan mutane. Amma yanzu sun buge da kama gafiya da kama bera da yawo da kare da wuƙaƙe da shaye-shaye. Ba kuma ana ƙoƙarin magancewa ba ne, yana ma ƙaruwa ne. In wannan ya yi ritaya a zamaninsa an gama da shi, sai ya koma gefe, sai matasa su taso. Har kullum abin da ke faruwa kenan, kullum abin da ke faruwa kenan a cikinmu, kuma da gangan ne. Kamar yadda na ce da gangan ne. Abin da ke faruwa a wannan duniya yanzu, in mutum bai sani ba, ya kamata ya sani. Wannan musuluncin da muke marikon sakainar haka nan, wannan musuluncin da muke marikon binnan sako-sako, yana da rai, ba mutuwa yi ba. Musulunci bai mutu ba, musulmin ma ba su mutu ba. Musulmin suna nan, musuluncin yana nan. Ba za ka san musuluncin nan na nan ba sai idan kana shige-shige, kana karance-karance, sannan za ka san musuluncin nan na nan. Na sha mamaki kwanan nan, bincike da ke gudana yanzu, na ga wani Bafaranse, wani babban malamin fada ne nake zaman, dattijo ne, ya manyanta sosai, yana tsawata ma ƙasashen Turai su tashi tsaye su yi maganin musulunci, ya fa shigo da ƙarfinsa kuma zai cinye ƙasashensu. Nan da shekara 30 Faransa za ta zama ƙasan musulmi ko kuma rabi da rabi, musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda akwai bukatan a tashi tsaye, a fa tashi tsaye. To duk ban fahimci me yake cewa ba, sai da na shiga wani site na ga yadda ake musulunta. Duk shekara a Amerika mutum 20,000 akalla ke musulunta, 'yan Amerika. A Birtaniya mutum 4,000 zuwa 5,000 ke musulunta duk shekara, 'yan ƙasa wanda ba yadda za a yi da su. A Faransa kau dama shi wannan ba ma iyaka. A Jamus, a Denmark, a ina ne, ga su ana fira da su, ga su sun musulunta. Wani babban fada, wani babban babban ya kai bishop, irin wanda sukan yi takarar zama fafaroma ɗin nan, ya kai zama a Amerika yake, kuma ya samu karbuwa tun yana ɗan shekara 14 yake wa'azi, har kuma yanzu wajen yana neman shekara 60 ne yanzu a raye yana wa'azuzzuka. To amma kuma Allah ya haskaka tunaninsa. Ba ma shi malami ne na al'ada ba wanda aka saba da shi ne yau da kullum. A'a, malamin malamai ne shi. Shi malamin malamai ne, malamai ne suke taruwa na addinin Kirista, yana karantar da su. Amma me ke faruwa? Wannan hajin ya je aikin haji, da shi aka yi aikin haji, da shi aka yi aikin haji. Wani fada, ko Richard ne sunansa ko shi kuma ɗan Afirka ta Kudu, shi ma 'yan watannin da suka gabata, shi ma da shi aka yi aikin hajji. Na gan shi ɗazu yana bayani, ya ce dalilin da ya sa saƙo ya samu kai tsaye saboda ka ya shiga musulunci, ya ce ya yi mafarki, sai aka ce mashi ka sanya doguwar riga fara da hula. Sai ya tashi ya ce shi wani bai gane wannan saƙon ba. Sai ya sake yin barci, sai kuma aka sake ce mashi saƙon da aka baka nan fa da gaske ne, ka samu farar riga doguwa da hula ka saka. Ya tashi duk ya ruɗe. Na uku sai aka ce ka je ka gaya ma members ɗinka wanda kuke halarta coci ɗaya, duk wannan mutanen naka, ka gaya musu ga yadda za su yi. Wallahi malam, da kanshi yake laƙana musu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk sun musulunta baki ɗaya. Na gan shi ne aikin hajji da iraminsa. Na ga wani mulhidi. Mulhidi, kun san yanzu ilhadi ke tafiyar da duniya ko? Wani mutane ya kamata san wannan. Ilhadi ke tafiyar da duniya. Ilhadi shine rashin ruwa da Allah. Allah bai sawa bai hanawa. Bilhasil ma in aka ce ga kayan Allah, za su yi faɗa da shi, za su yi faɗa da mutumin Allah, za su yi faɗa da kayan Allah. Wannan su ne mulhidai masu inkarin samuwar Allah. Su suke tafiyar da duniya yanzu, wanda yake yana da hatsari, yana da hatsari ga musulmi.
Musamman wanda suke ganin cewa shi wannan nizamin din, wannan system din, wannan tsarin na gwamnati ko tsarin tafiya, ba na Najeriya kawai ba, na kowace ƙasa yanzu. Niger ne, Ghana ne, Algeria ne, ina ne, duka wannan ƙasashen. Ɗayan biyu ne, ba na uku. Zaɓi na uku shine mai wahala. Akwai na uku amma yana da wahala. Imma ka zama mulhidi, ka shiga a yi tare da kai, ka yadda cewa wannan ilhadin shine mafitar al'umma kuma shine daidai, sai ka shiga sai a yi ilhadi tare da kai, wato rashin ruwa da Allah. Ina amfanin kana da ruwa da Allah a masallaci baka da shi a ofis? Ina amfanin kana da ruwa da Allah a masallaci amma baka da ruwa da Allah a fada? Ina amfanin kana da ruwa da tsaki da Allah a masallaci amma baka da ruwa da tsaki Allah a kasuwarka ko a ofishinka ko a ruwan aikinka? Duka ba ƙarƙashin Allah ake ba? Da kanti da gona da ofis da masallaci duk ƙarƙashin ikon wa ake? Ƙarƙashin ikon Allah ake. Mutum zai ce nan yana da ruwa da Allah amma nan ba yi da ruwa da Allah. Wannan shi ake ce ma ilhad. Alladhina yulhiduna fi ayatina, wanda suke fandara daga ayoyinmu, kangara, rashin yarda da itirafi da ayoyinmu. Wayansu mutane suna ganin abun da sauƙi, ba mai sauƙi ba ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna tsammanin sassa sauka ne amma bai da sauƙi wajen Allah. In ma ka shiga ka zama memba na mulhidai a ilhadi tare da kai, ko kuma ka goyi baya, baka ciki, ba da kai ake ba, amma kana goyon bayan ilhadin su. Wanne ne mai sauƙi a ciki? Idan za a baka ladayi kaso 100, in za a baka lada goyon baya nawa kake jin za ka samu? In za a baka ladan ilhadi, za a ba mutum ladan ilhadi, ya shiga an yi da shi, sai aka ce ladansa 100. To yanzu ba shi yana ciki ana yi ba ne, goyon baya yake. Kana jin zai samu nawa shi kuma? Zai samu kaso, ya danganta ga zaƙewa. In ya zaƙe to kila ma ya fi mai kaso 100 ɗin. Wanda shine abin da ke faruwa. Saboda haka in ma mutane su zama mulhidai ko su zama masu goyon bayan ilhadi, ga nan cikin Alkur'ani, wa dharal ladina yulhiduna fi ayatina, ga sanan Allah na ta magana akan su. Ko mutum ya zama mai goyon baya ko mutum ya zama tare da shi ake yi. Zaɓi na uku shine bara'a da wala'a da aikin haji ke koyarwa. Shi kuma wannan yana da wahala, amma kuma shi kadai ne mafita. Shine mafita duniya, shine mafita lahira. Ko da kaga Shehu Usman Dan Fodio ta gamar Labi Rahmati ya samu izza da ɗaukaka da shimfiɗan mulki a doron ƙasa, bara'a yayi, ya ɗan fara wala'ansa da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kaga Imamu Khumaini, Allah ya mallaka masa ƙasa da al'umma da arzikin al'umma da arzikin ƙasa da izza da faɗa aji, bara'a yayi, ya ɗan fara wala'ansa da Allah da manzan Allah da iyalan gidansa. Wannan shine sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Allah ya aiko shi yayi bara'a da shi da mutanansa suka yi bara'a ga tsarin Qurayshawa. Allah ya ba su izzar duniya, ya ba su izzar lahira. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Wannan shine. Saboda haka idan baka son ka zama mulhidi ko mai goyon bayan ilhadi, to hanya ta uku shine bara'a. Bara'a da wala'a. Ba ka shiga a yi barna da kai ba, ba za ka goyi bayan mabarnata ba, in kana son ka samu rahaman Allah da tsira ko ba kiyama. Nan ba mu ce mutum bai yi abin da mu muke yi ba, ba zai shiga aljanna ko na ba, haka muke cewa ba. Abin da muke cewa shine aiki ne da Allah ya dora ma bayinsa da suka yi imani da shi su yi, ake cewa kai ma ka zo ka yi, shikenan, illa iyaka. Wuta da aljanna hannun Allah suke, ba su hannun mu. Mu ba mu san makomar mu ba, mu ba mu san tamu makomar ba. Amma abin da muke cewa shine ga hanyar shiga wuta, ga hanyar shiga aljanna. Allah ya yi bayani cikin Alkur'ani, ga ilhadi, ga magoya bayan mulhidai, ga kuma salimiyar hanya ta bara'a da wula'a, wanda kuma ita kaɗai ce mafita. To cikin abin da nake cewa kar in manta shine na ga wani mulhidi, shi kuma littafi ya fara rubutawa akan ɓata addinin musulunci, cewa yana so ya rubuta littafi ba ɗaya ba biyu ba akan cewa musulunci addini ne dangerous, dole a yaƙe shi. A wurin wannan ne Allah ya haskaka mashi, yanzu shi ke kare musulunci, shi ke yaɗa musulunci. Na ga wata mawaƙiya Amerika wadda aka shirya da ita za a ɓata Alƙur'ani, Kuma a dasisar da za a cutar da mata musulmi, sai aka bata Ƙur'ani, aka ce ta yi nazari akan wata aya, akan ta za ta hau wannan dauri ɗin na fim, wannan role ɗin za ta yi, wannan abin nan za ta hau, da ake ce masa za ta yi wannan acting ɗin, sai zama ta yi acting ɗin wannan da sunan wannan aya ɗin. A cikin ayan Allah ya gwada mata gaskiya, ta musulunta. Irin wa'annan suna da yawan gaske. Wani ya ce kaza ya sa shi musulunta, ga suna ana talakana musu musulunci, suna ta kuka, kuka suke. Me yasa kuke kuka? Suka ce yanzu suka ji sun zama mutane, yanzu suka zama mutane. In sun musulunta za ka ga sun daina wannan baɗala da suke, shaye-shayen da suke ba sa yi, ba sa irin wannan fasikancin da suke sun bari. Duk wani abu za ka ga musuluncin ya kimtsa su, sun zama mutanen kirki, sun zama mutanen ƙwarai, kuma har sun kafa cibiyoyi na yada addinin musulunci. Amma a wannan lokacin ne mu ake ce mana wai ba ruwanmu da addini, wai mu nan duk ba ruwanmu da addini. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai ba ruwanmu da addini, wai mu nan wurin ba ruwanmu da, wai ba ruwanmu da cewa me Allah ya ce, me annabi ya ce, ko ya za a yi, ba ruwanmu mu tambayi Allah. A'a, mu ne iyayen gijin kanmu, mu ne allolin kanmu, mu ne annabawan kanmu. A'udhu billahi, a'udhu billahi. A lokacin da wa'annan suke ta shigowa musulunci, sun yi estimate mutum 400,000 a faɗin Turai suke shiga musulunci a shekara, bisa lissafin da aka yanzu ake da shi yanzu. Mutum 400,000 ke shiga musulunci da Turai ta gabar da ta yamma da ta tsakiya da sauransu. Wancan ya musulunta, wancan masu musulunta, wancan masu, mutum 400,000 a shekara. Kana jin nan da shekara nawa Turai za ta zama musulma? Karfa a sha mamaki. Tattarawa wanda suka yaƙi musulunci, suka yi ma musulunci ɓarnar ruwan batir ga riga. An san ɓarnar ruwan batir ga riga? Idan aka yayyafa ma riga ruwan batir, ta tashi aiki. To haka suka yi ma musulunci. Sai da suka nike garuruwa, garuruwa suka nike, suka kawar da su. Ƙarshe su suka zo suka ɗauki tutar musulunci, suka kafa daular musulunci ta duniya a Turkiya. Abin nan, dukkan musulmin da suke kwancin tarayyar Rasha ɗin nan, da wanda suke ainihin irin wajen abin nan Turkmenistan ɗin nan da Azerbaijan da su wannan kwancin, duk galibin su duk wannan Tattarawa ɗin ne. Kuma su ne suka zama masu gadin musulunci, su ne suka zama masu ɗaukaka tutar musulunci da jihadi saboda musulunci. Karfa a waye gari Allah ya canza wasu ba mu ba. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kun juye baya, Allah zai kawo wasu su yi ba ku ba. Kar mu wayi gari ya zama Turawa ne madauka tutar musulunci ƙarni mai zuwa. Kar mu wayi gari wata rana ya zama mutanen kudancin ƙasar nan su za su ɗauki tutar addinin musulunci su ɗaga, su zo nan su yi jihadi, su dawo da mu bayan mun bari. Wal iyazu billah. Wannan sassauƙan abu ne, ya faru a wurare. Saboda haka bai wuyata ga Allah abun ya sake maimaituwa ban ba mu fatan haka. Muna fata Allah ya yi da mu, Allah ya tabbatar da mu. Allah ta'ala ya maimaita mana wannan munasaba ta baɗin baɗaɗa a cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki. Allah ya kasance tare da mu, ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.